Kamar yadda masu kallon mu da sauraro suke kallo kai tsaye kenan yanzu haka daga babban filin sauka da tashin jiragen sama na marigayi Malam Aminu Kano da ke cikin birnin Kano, wanda halin da muke ciki yanzu, wayannan su ne ɗalibai na farko wanda za su fara tashi, wanda za su tashi direct daga jihar Kano zuwa ƙasar India. Kamar na mai cewa su ne ɗalibai guda 150 na farko a cikin ɗalibai guda 1001 wayanda za su suka samu wannan scholarship ko kuma in ce tallafin ƙaro karatu da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda kowa yake gani, wayannan ɗalibai gashi nan sun zauna cikin shiri kuma a cikin tsafta, kuma tare da tabbacin cewa sun nuna su jakadu ne na jihar Kano. Abin da zai burge ka, yadda jiya aka ja hankalinsu cewa kowa idan zai zo wannan guri ya ƙoƙari ya zo kamar jaka, ya zo da jaka wadda bata wuce lissafin yanayin awon da ake buƙata ba, tare da kuma duk wanda zai zo ya zamanto ya zo a cikin nutsuwa a wannan guri. Hakan ne yasa kamar da kuke kallo yanzu, wannan su ne ɗalibai guda 150 wanda za su fara tashi a cikin ɗalibai 1001 wanda gwamnatin jihar Kano ta biya musu wannan tallafi na karatu domin zuwa ƙasar India domin ci gaba da karatu, wanda wasu a cikinsu a digiri na biyu za su je su ƙarasa, musamman ma dai digiri na biyun wasu sun fi ya fi yawa a ciki. Kamar da kuke kallo nan, duka ɗaliban ne mazansu da mata, wanda kuma wasu suna shigowa. In Allah yadda zuwa nan da ƙarfe 10 za a fara abubuwan da suka kama wannan guri. Abin da zai burge ka, ɗalibai ne suka zo a cikin shewa, a cikin murna, a cikin farin ciki, duba da yadda suka zo wannan guri tare da kowa, yadda mai girma gwamna ya alƙawaranta cewa bayan biya musu wannan kuɗi da ake na tafiya, da biya musu kuɗi na accommodation da kuɗi na abincinsu, kuma ya ce akwai wani abu wanda zai ɗauka ya basu domin ko da an so kan an ga mai gyaɗa a samu a ɗan siya. Babu shakka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, ganin yadda wannan ɗalibai suka zo kamar da kuke kallo, mazansu da mata sun ƙaraso wannan wuri, kamar yadda kuma muke ta faɗa, sun zo wannan wuri ne a cikin nutsuwa kuma a cikin farin ciki. Za ku gansu dukkansu kowa da farar shaddarsa da kuma jar hula a kansa. Kamar yadda kuke kallo, wannan su ne ɗalibai gaba ɗaya wanda su kimanin 150 su ne a wannan guri, wanda kuma nan ba da jima ban Allah yadda za su, kamar da na gaya muku, za a kira su domin su tashi don a tafiya wannan ƙasa. In hali ya yi, in Allah yadda nan ba da jima ba zan ɗan gabatar muku da hira da wasu daga cikinsu, duba da yadda suka zo wannan wuri, da yadda suke shauƙi suke jin daɗi na wannan abu, da kuma irin yadda za su yi godiya ga gwamnati da kuma al'umma na jihar Kano, duba da yadda suka yi ruwa da tsaki domin kawo ko kuma ganin nasarar kafa wannan gwamnati, wanda cikin ikon Allah yau ga wannan gwamnati ta shigo kuma ta fara gudanar da ayyukan alkhairi a cikin wannan jiha. Kamar da kuke kallo, zan zagaya domin ganin duka wannan ɗalibai kamar da kuke kallo kansu gaba ɗaya. Kai malam. Kai taso taso, zan ɗan yi mat, zan ɗan yi wannan. Kamar da kuke kallo, wayannan su ne dukkanin bala bala wayannan ɗalibai ga su nan. Kamar da muke faɗa, nan ba da jima ban Allah yadda za su hau jirgi wanda babban jirgi ne na kamfanin Air Peace, shine zai ɗebi wayannan ɗalibai domin ya tafi da su wannan ƙasa direct. Bari mu kawo mu ga ɗaya daga cikin wayannan ɗalibai wanda suka rabauta da wannan tallafi na ƙaro karatu daga wannan gwamnati mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Alhaji Sabi.
Kana ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suka, ko kuma ba ma wanda ya kamata ta bai gaba, gashi na ganka a babban filin sauka da tashin jiragen sama na marigayi Malam Aminu Kano. Shin menene ya kawo ka wannan wuri? Al'umma za su zo jin menene makasudin zuwan ka wannan wuri da kuma me za ka yi a wannan wuri.
To alhamdulillah, Allah ya kawo lokacin da Wannan tafiya ta scholarship ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Mm.
Muna daga cikin waɗanda suka samu rabauta a wannan tsari na scholarship da ake fita ƙasashen waje.
Mm.
To Allah ya sa muna daga ciki, kuma Allah ya yau ne ranar da za mu tashi, za mu tafi ƙasashen da Allah ya za mu je mu ƙaro karatu a can.
Mm. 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 Kai wace ƙasa za ka je domin ƙaro wannan karatu?
Ni ƙasar India zan je.
Mm. Ok, wata makaranta?
Sharda University.
Ok, wani course kuma za ka karanta a can?
Zan karanta MBA ɓangaren Human Resource Management.
Mm. To, masu kallon mu za su so su je a nuna farin cikin ka dangane da wannan abu da gwamnati ta yi maka.
Salamu alaikum.
And then kuma duk da dai gashi za a fara program, amma za mu so mu ji ta bakin ka wata godiya za ke gwamnatin jihar Kano duba da yadda ta yi muku wannan ta goma shi na adalci.
Allah, this is an announcement to students. Please, regarding the upload of Form E,
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf sai godiya da
Form A,
Mm.
fatan alkhairi.
one we started.
Allah Ubangiji ya shiga lamuransa,
Mm.
We have four requirements.
ya ƙara riƙa masa hannunsa, Allah ya taimake shi bisa dukkanin ayyukansa na alkhairi.
Number one, tax clearance, your admission letter.
Allah ya kare shi daga sharrin magauta.
So please quickly upload and fill that form now
Mm. A ƙarshe za mu so mu ji daga wata ƙaramar hukuma ka samu wannan.
Daga ƙaramar hukumar kuma.
before you leave.
Okay, to thank you, muna godiya ƙwarai da gaske.
Online, use your phone to fill that form now before you leave, please.
Guda kenan daga cikin ɗalibai kamar yadda kuke ci wanda muke tattaunawa da shi, wanda in hali in Allah ya yarda nan da jima za mu ƙara kawo muku wasu daga cikin wayannan ɗalibai in Allah ya yarda.
For those that haven't filled their own, it now. Log on to CBN WhatsApp, fill this form now. Please, if you have issue, you can draw our attention. Please. For those who have left their mark the upstairs, please go and take your mark.
Duk dai kamar da kuke kallo. Malam, abubuwan da suke gudana kenan a wannan guri kamar yadda masu kallon mu suke kallo ga ɗalibai. Tom, ya ake cewa sai yanzu? Kai zo mu ɗan interview da kai. Kamar da muke alƙawarta muku cewa za mu ci gaba da kawo muku a kamar zan iya cewa tattauna da wasu daga cikin ɗalibai wanda suka rabauta da wannan abu. Ga wani ma daga cikin, za mu so mu ji sunan malamin.
Abubakar Bala,
Daga wata ƙaramar hukuma?
Kano, Kumbotso.
Okay. To masu kallon mu da sauraro za su so su ji ga ka a babban wannan fili na sauka da tashin jiragen sama na marigayi Malam Aminu Kano da ke jihar Kano. Za su so su ji menene makasudin zuwan ka wannan wuri, ko kuma in ce menene abin da ya tara ma wannan wuri gaba ɗaya.
To alhamdulillah, na yi nasarar kasancewa a cikin waɗannan ɗalibai masu digiri na farko, daraja ta farko, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗau nauyin su.
Mm. Mm.
Wanda ina cikin waɗanda Allah ya nufa zan je ƙasar Indiya insha Allah.
Zauna. Lala kowa ya samu guri ya zauna.
Mm. Okay.
Zan karanta kuma clinical research insha Allah.
Ok, to wani fata kake da shi ga al'ummar jihar Kano su kansu ganin yadda suka yi ruwa da tsaki don ganin kawo wannan gwamnati har Allah ya kafi wata gashi yau kuna ɗaya daga cikin wanda kuka fara samun kamar za mu ce roman demokaradiyya a cikin wannan gwamnati.
Na, to alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da zan ce sai ina wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi.
Mm. Mm. Mm.
Da hakika sun yi abin da ya
Hello.
Mm.
dace na
Da
Mm.
zaɓar wannan gwamna wanda yake yi don al'ummarsa kuma don talakawansa.
Allah, salamu alaikum. Da Allah an ce ɗalibai su ɗau layi
Mm.
Insha Allah kuma muna fatan bi iznillahi
guda, wanda ba ɗalibi ba ne ya fita daga cikin row ɗin, ya
Mm.
duk abin da muka je muka samu insha Allah za mu don ci gaba da kuma amfani da su al'ummar jihar Kano da jihar baki ɗaya.
kasance ɗalibai ne kawai. Duk wanda ba ɗalibi ba ne ya fita daga cikin layi.
To shi mai girma gwamna wani fata kake a gare shi?
Ina masa fatan alkhairi, ina kuma addu'a Allah ya bashi gaba da bashi nasarori
Yawwa.
Mm.
dukkan wannan shari'o'i su gabansa, Allah Ubangiji ya bashi nasarori a kansu, Allah ya kuma tabbatar masa da nasararsa domin shi muka zaɓa kuma shi muke so.
Mm. Mm. Amin amin. To godiya muke ƙwarai da gaske.
Dala ana daɗa sanarwa cewa wanda ya manta jakarsa a can Central Search ya gaggawa ya je ɗauki jakarsa.
Abin da suke yake gudana kenan kamar da kuke kallo.
Please.
Hello? Hello? Ina program ne fa yanzu, ina program ne.
Ɗalibai.